Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Shugaban Amurka Joe Biden da Sakatare Janar na ƙungiyar tsaron NATO, Jens Stoltenberg, suna birnin Warsaw a yau Laraba don halartar taron kolin ƙasashe tara na Bucharest. Yau Laraba Paparoma Francis ya lura da abin da ya kira ranar tunawa da baƙin ciki na mamayewar da Rasha ta yi wa Ukraine. Haka kuma za a ji cewa Jill Biden ta isa Namibia yau Laraba a ziyarar ta farko a Afirka a matsayin uwar gidan shugaban Amurka.
To, kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin na yanzu kuma, yayin da Kotun Ƙolin Najeriya ta ɗage sauraron ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar kan batun wa'adin sabon kuɗin naira, za ku ji halin da ake ciki.
Samu wasu ƙarin gwamnonin da suka kai yanzu adadin ɗaya kai 10, waɗanda su ma sun ce sun shigar da ƙara akan gwamnatin tarayya da Babban Bankin ƙasa da su janye batun za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin zuwa ga lokacin da su takardun kuɗin ne za su ƙare a cikin ƙasa da ƙasa.
Haka kuma za a ji irin gudunmawar da Muryar Amurka take bayarwa domin tabbatar da an samu gudanar da zaɓe ba tare da yin bambancin lokacin zaɓen ba.
Ba zancen rana ba, ba zancen ruwa ba, ba zancen iska ba, duk baya hana su fita su je su kaɗa ƙuri'unsu. Wasu su ma, in gaya miki, da kwando suke tafiya da kayan abincinsu a hannu.
Daga nan za mu kawo muku shirin Arewa a Yau da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku kuke aiko mana ta hanyar imel. To, kafin duk waɗannan, ga Sarfilu da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden da Sakatare Janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg suna birnin Warsaw a yau Laraba don halarta taron kolin ƙasashe tara na Bucharest, ƙasashen da ke gabar gabashin NATO da suka hada da Bulgaria da Jamhuriyar Czech da Estonia da Hungary da Lithuania da Latvia da Poland da Romania da Slovakia. Wannan rukunin da ba a san shi ba wani shiri ne da shugaban Romania Klaus Iohannis da shugaban Poland Andrzej Duda suka kaddamar a cikin shekarar 2015 da nufin haɓaka haɗin gwiwa tsakanin sabbin mambobin ƙungiyar NATO don tallafa manufofin ƙungiyar na inganta tsaro da kwanciyar hankali tsakanin yankin Baltic da Bahar Maliya. An shirya Biden wato za ta sake tabbatar da ƙudurin Amurka na tsaron ƙungiyar da ake kira B9, wanda mambobinta suka shiga ƙawancen soji bayan kasancewa ƙarƙashin ikon Rasha a lokacin yaƙin cacar baka, kuma yanzu suna kallon burin faɗar Moscow ya haifar da damuwa. Yau Laraba Paparoma Francis ya lura da abin da ya kira ranar tunawa da baƙin ciki na mamayewar da Rasha ta yi wa Ukraine. Da yake magana a lokacin taronsa na mako-mako, Paparoman ya kira rikicin yaƙin da bai dace ba na rashin tausayi. Paparoma Francis dai ya sha yin kira da a samar da zaman lafiya tun bayan da Rasha ta tura dakaranta zuwa Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun bara. Kwana ɗaya kafin mamayewar, ya buƙaci dukkan ɓangarorin da su guji wani abu da zai sa mutane su ƙara wahala. Kuma ya ce barazanar yaƙi ta sa baƙin ciki a zuciyarsa. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a jiya Talata ya zargi ƙasar Rasha da yin kisan gilla ga fararen hula a birnin Kherson da ke kudancin ƙasar bayan harin makami mai linzami da ya sanadin mutuwar mutane biyar tare da jikkata wasu 16. Jill Biden ta isa Namibia yau Laraba a ziyarar ta farko a Afirka a matsayin uwar gidan shugaban Amurka. Jill Biden za ta mayar da hankali ne kan karfafawa mata da matsalolin da suka shafi ƙananan yara da kuma ƙarancin abinci da ya addabi sassan nahiyar. Judd Devermont, babban darakta mai kula da harkokin Afirka a kwamitin tsaron ƙasa, ya faɗa manema labarai da safe jiya Talata cewa ziyarar Biden ta gina ne akan taron shugabannin Amurka da Afirka na bara, kuma a matsayin wata shaida da ke nuna yadda shugaba Biden ya alkawarin cewa Amurka na da alaƙa da nahiyar baki ɗaya. Da wannan ziyara, Jill Biden ta kuma zama uwar gidan shugaban ƙasar Amurka ta farko da ta ziyarci Namibia tun bayan da ƙasar da ke kudancin Afirka ta sami 'yancin kai a shekarar 1990. Baya ga mai da hankali kan mata da ƙananan yara, uwar gidan shugaban ƙasar za ta ja hankali kan matsalar ƙarancin abinci da ke ta'azzara a gabashin Afirka yayin da ta ziyarci Kenya.
To, nan ba da jimawa ba Sarfilu zai sake dawowa da karashen labaran duniyar.
Amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta ɗage sauraron ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar a kan gwamnatin Najeriya da CBN domin sauya, wato wa'adin sauya amfani da naira, inda na tattauna da Halima Abdulrauf ta wayar talaho. Halima, mun samu labarin ɗage sauraron karar da gwamnatocin Zamfara, Kogi da Kaduna suka shigar da gwamnatin tarayya na kin amincewa da ranar daina amfani da tsofaffin naira a Najeriya. Ko za ki mana ƙarin haske akan wannan batu?
Na'am, yau da safiyar nan ne kotun ta yi zama inda aka samu manyanai kusan bakwai da suka zauna akan wannan batu na shigar da kara da gwamnoni suka yi. Amma a yau abin da aka yi na daban shine tun farko gwamnonin Kaduna, Kogi da kuma Zamfara suka shigar da kara. An samu wasu ƙarin gwamnonin da suka kai yanzu adadin su gaba ɗaya ya kai 10, waɗanda su ma sun ce sun shigar da kara akan gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar da su janye batun za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin zuwa ga lokacin da su takardun kuɗin ne za su kare a cikin ƙasa da kansu. Sai akwai gwamnan Abia wanda shi ma yake son a sanya shi a cikin gwamnoni da suke kalubalantar wannan abu tare da sauran takwarorinsu uku da suka fara shigar da karar tun farko, wanda daga baya su alkalan suka ce a'a, saboda ya shigar da nashi buƙatar a ƙwararren lokaci ba za su sa shi a cikin jerin wayannan gwamnoni da suka kai yanzu 10 da suka kalubalanci gwamnatin tarayya a game da wannan batu. Kuma sun ce ya zuwa yanzu na kan bakar su cewa sai dai a bar zancen an daina amfani da sabbin takardun kuɗin sakamakon yadda talaka suka shiga matsatsi, abinci ma da za a sa baki ya gagara saboda ba za ka iya cire kuɗi ba, ka mayar da kuɗinka banki sun ce za a mayar maka, wato cash swap ne abin da babban bankin ƙasar ya faɗa. Cash swap, abin da su gwamnonin suke nanatawa shine yana nufin in ka kai 10,000 banki za a baka 10,000 ka in ka je karɓa misali. Amma kuma da aka shigar da kuɗi aka ce an kai kusan tiriliyoyi 2 sama zuwa bankunan ƙasar na kasuwanci, yanzu an baza biliyan 500 ne kawai, wanda ai ba zai wadaci 'yan ƙasa ba, abin da yake kawo matsalar ƙarancin sabbin takardun kuɗin a cikin ƙasa.
Yaya al'umma suka karɓi wannan sakamako da ya fito daga kotu?
Magana ta farko ita ce kotun ta ɗage sauraron ƙarar daga yau 22 ga watan Fabrairu zuwa 3 ga watan Maris, zai kasance kwana kusan 7 bayan an kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Wanda kuma 'yan ƙasar na ganin cewa wasu na cewa wannan yunkuri ne na tabbatar da cewa an daƙile batun ko an rage batun sayan ƙuri'u a wannan zaɓe na ranar Asabar. Wasu kuma na ganin akwai wata manufa na daban, inda wasu ke marhaba da batun cewa idan za a bi matakin kotu za a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin ne, kamar yadda shi su gwamnonin kamar na Kaduna suka umarci al'ummar su su ci gaba da amfani da kuɗaɗen, wanda ke samun turjiya da karbuwa a lokaci guda. To abin da muke gani a ƙasa yanzu, kamar yadda muka zanta da wasu mutane a yanzu wanda ba zai yi mu haɗa rahoto ba ne, suna cewa idan dai bankuna za su ci gaba da karɓan kuɗin su za su ci gaba da mu'amala. Kuma da ranar nan ma akwai mai sayar da lemo a kan titi da na ce mishi idan kotu ta zartar da cewa ba za a ci gaba da amfani da wannan sabbin takardun kuɗin ba, ya za ka ce ina karɓa, in aka kawo min sabbin takardun kuɗin nan ni zan karɓa, zan yadda zan yi da kai.
Gode sosai, Halima da. Halima Abdulrauf kenan da ƙarin bayani game da sauraron ɗage sauraron ƙarar da gwamnonin Arewa uku suka shigar da gwamnatin Najeriya da babban bankin tarayya CBN kan wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗin naira. Yanzu ga Sarfilu da ci gaban labarai.
Jami'an Falasɗina sun ce akalla Falasɗina 10 ne suka mutu, kana wasu 200 suka jikkata a wani samame da sojojin Isra'ila suka gudanar da rana tsaka a yankin yammacin gabar kogin Jordan da suka mamaye. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce wani dattijo mai shekaru 72 na cikin waɗanda suka mutu. An kai samaman ne a yau Laraba a birnin Nablus, wurin da ake yawan samun ayyukan soji. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa ana gudanar da wani samame, amma bata bayar da wani ƙarin bayani ba. Wannan da yana daga cikin tashe-tashen hankula mafi muni a cikin shekara guda da aka shafe ana gwabza fada a yammacin kogin Jordan da kuma gabashin birnin Kudus. Fiye da Falasɗina 50 aka kashe a yammacin kogin Jordan da gabashin Kudus tun farkon shekarar 2023. Daga ƙarshe, ƙasar Jamus ta sanar yau Laraba cewa za ta kori jami'an diflomasiyyar Iran guda biyu a matsayin martani ga Iran Kan yanke hukuncin kisa kan wani Bajamushe. Matakin da ya zo ne kwana guda bayan da hukumomin ƙasar Iran suka sanar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga Shamsid, wato Jamshid Sharmahd, wanda aka samu da laifin ta'addanci. Iran ta zargi Sharmahd, Bajamishi da ke zaune a Amurka, da jagorantar reshen ƙungiyar masu ra'ayin masarautu. Iyalansa sun ce shi kakakin ƙungiyar 'yan adawa ne kawai, kuma jami'an leƙen asirin Iran suka yi awon gaba da shi. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a wata sanarwa ta fitar yau Laraba ta ce suna kira ga Iran da ta janye hukuncin kisa da aka yanke wa Shamshid tare da samar masa da tsarin ɗaukaka ƙara kamar yadda tsarin doka ya bashi.
Madala. Yayin da babban zaɓen Najeriya na shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayya ke daɗa matsowa, Muryar Amurka ta shirya taron ganawa da al'umma da mata musamman domin wayar da musu da kai akan zaɓen mai tafi. Kuma wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta yi mana ƙarin haske a game da taron a wani hira da ne da ita ta wayan talho. Gaskiya Madina, yanzu haka kuna nan a cibiyar cigaban mata da ke Abuja inda ke gudanar da taro, kuma na tabbata taro ya kankama. Mai sauraro zai so ki mashi ƙarin bayani akan abin da ke wakana a wurin wannan taro.
Sanin ki ne cewa kusan kashi 80 na masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya nan mata ne. Duk jiha da kika je za ki ga cewa mata su ne suke fin yawa a layi a lokacin kaɗa ƙuri'a. Ba zancen rana ba, ba zancen ruwa ba, ba zancen iska ba, duk baya hana su fita su je su kaɗa ƙuri'unsu. Wasunsu ma in gaya miki da kwando suke tafiya da kayan abincinsu a hannu, saboda su bi wannan layi su zaɓi waɗanda suke ganin sun dace su shugabance su. Amma kuma sau tarin yawa za ki ga cewa sai an kammala zaɓen gaba ɗaya ki ƙirga ki gani, sai ki ga shin wai mata nawa ne ma suke cikin waɗanda suka tsaya zaɓen. Sai ki ga kila mace ɗaya ko mace biyu, kuma a lokacin sakamakon zaɓen ma an kada su, ba su da ta cewa, ba su da 'yanci nasu na kansu na cewa ga yawan matan da muke so a sa su ko su tsaya takarar ko kuma a kafa gwamnati da su. Duk da cewa a shekara 1999 an yi taron mata a ƙasar China, wato Beijing ta ƙasar China, da mata suka nemi kashi 35% na dukkan mukamai, kai ko na siyasa ne ko kuma na gudanarwa, wato na mulki. Amma in gaya miki, har yanzu zuwa yau ko a ƙasa irin Najeriya, ƙarshen ta ina ga yanzu in muna da yawan mata ba su fi kashi 10% ba a mukaman gwamnatin ma. Ba a maganan ma tsayawa takarar, ba a ma bari su tsaya takarar. Muna da guda ɗaya da ta fito tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa, amma kan ki ce kwabo an jefar da ita a gefe. Wayanda suka fito takarar gwamna kamar Aisha Ɗahiru Binani a jihar Adamawa, makon da ya gabata nan kawai aka fito da wani hukunci wai cewa an kira ta ta bayyana gaban wani kwamiti ta kare kanta, wai bata zo wannan kwamiti din ba, saboda haka wai a jam'iyyata da ta riga ta tsayar da ita a kujerar gwamna ta jihar Adamawa, wai an dakatar da ita na wata 6.
Idan an dakatar da ita, ba na tare numfashinki ba, idan an dakatar da ita to ina matsayar zaɓe da za a yi?
Kenan wato suna son a ce in an dakatar da ita na wata 6n nan, kenan ba za a tsaye da ɗan takara a jam'iyyarta a jihar Adamawa ba.
Ya al'umma suka karɓi wannan kira da kuka musu zuwa wurin wannan taro, ganin cewa gashi zaɓe ya kunno kai, sauran 'yan kwanaki ake magana?
A daidai gwargwado To daidai gwargwado mun samu mata masu faɗa aji. Kin ga dai yanzu muna da mace ɗaya wacce yanzu haka tana takarar kujerar gwamna a jihar Neja, wato Minna kenan. Muna da wadda take takarar kujerar sanata a nan babban birnin tarayya. Sannan muna da wacce ita jakada ce ta zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Madina Dauda kenan a ƙarin bayanai da tattaunawa da ne da ita a kan zauren ta al'umma da suka gabatar a birnin tarayya Abuja a majalisun tarayya. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5. Haka kuma a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumi su.
Kazalika muna nan a shafin Twitter, Facebook da Instagram, inda za ku samu labarai da dumi su. To yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 da minti 15, kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai kammala bayanai ne kan muhimmancin zuba jari ta hanyar kafa bankuna a Arewa da hakan ya nemi zama tarihi tun rushewar jarin bankin Arewa, wato Bank of the North. Shi kuma mai bushara Fasto Aminci Abu ya duba hanyoyin da za a bi ne don dawo da zaman lafiya da Arewa ta ci moriyarsa a tarihi.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe. Girman kai sai.
Da farko ga tsohon akanta Yariman Muri Alhaji Isa Tafi da Mafindi da jan hankali kan muhimmancin kafa bankuna a Arewa, kamar yadda ya faro bayanai a makon jiya.
Kowane kasuwanci ɗan adam ne ke zama da kunyansa ya fidda shi. Don ƙungiya ta taru, za a sami mutum guda a cikin ƙungiyar nan, kamar gwamnoni 19 na Arewa. Za ka sami gwamna ɗaya wanda zai koma ya manta ba da takardun da aka yi a mitin. Ba za su sake haɗa kai a sake ba da kuɗi ba. Shi ya kashe bankin Arewa ba. Bankin Arewa nan tana da assets ya fi wanda First Bank take da shi yawa a Najeriya. A Arewa ba garin da bankin Arewa bai da gini, ba garin da bai da plot, amma ɗan pittance, kuɗi ɗan kankani aka saya aka mallaki wannan. Dubi headquarters na bankin Arewa a Kano. Wani banki ne ke da wani headquarters a Lagos ko Ibadan ko Enugu yake da wannan gini wanda aka sayarwa wani ko wasu? Haba, mu tausaya kanmu.
Alhaji Isa, akwai irin bankunan da za mu ce na haɗin kan al'umma na noma da sauransu. Su ma yana jin watakila ai akwai waɗannan irin su a yankin Arewa.
Eto, duk dai banki ne. In kace banki yanzu, yadda yaya mu Mutallab da irin suka yi Jaiz, mai zai hana mu yi irin wannan bankuna? Ko masu sai da kosai, masu sai da wake, masu sai da gida a Dawanau za su haɗu su da banki ya biya bukatunsu. Masu sai da kifi a Daura, masu sai da kifi a Kebbi, Baga da sauransu za su iya da banki. A taru a mai da hankali wuri ɗaya ne. Dalili ya zo yanzu an taɓa mu, mun ji lallai dalilin da ya zo. Kai, lokacin da muke tashi akwai abu da muke gani ana yi a Kamaru, ana kiransa cattle bank, inda duk mai son sai da saniya zai kawo bujuminsa, sai a dubi bujumin a ce wannan bujumi yau kana son ka sai da shi nawa? A ce ₦20,000. Ce a wannan iya je kasuwa ba za ka sami 10,000 ba, kana buƙatar 20,000. A ce to sace a nan, sai a baka 20,000, sai a kama shiyar da wannan saniyan da abincin da ya kamata da magungunan da ya kamata, ana masa wanka, ana har kafin wata 3 saniyan nan darajarsa ya kai 60,000. Kaga sai a kai shi kasuwa a sai da shi 60,000. Kai already ka karɓi 20,000. Kaga darajar saniyan nan yana da 40,000 kuma, ko ba haka ba? Kuɗin da aka biya a jikin saniyan nan 20,000, sauran ƙarin 20,000 kuma ku sake rabawa da kai da wanda ya kiwata saniyan nan. Kaga ba wani mai faɗuwa, ba wani mai riba. Amma duk mun ya da su, mun ɗauki sanda muna kiwon shanu na muna gararan ba. Ba laifin kowa ba ne ya ta cewa ba Fulatani ya yi kaza, ya yi kaza. Mu da kanmu mu muke da hikima. Mu za a haifa da dukiya awan da aka haife ka. Ana haihuwanka kana da millions nawa, saboda za a baka shaniya wajen 60 70 ran da aka haife ka. Amma baka da ɗakin kwana, baka da gida, baka da makaranta.